Da manta. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Abinda asabab na wannan aya ko na saukar da ita ko asbab, Ƙuraishawa suna ƙoƙari su kore matsayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna siffanta shi da wata sifa da bata dace da shi ba, kuma suna ga bai cancanci matsayar wannan matsayi da ake kira ne da shi ba na Rasulullah. To shi yasa sai Allah ya ba su tarihin ai wa'annan annabawan ma da suke abin nan ga doga da su, suna jin kai, suna takama da cewa wane yana da matsayi kaza, wane na da matsayi kaza. To wanda yake wannan su suna ganin su an nasu kuma sun yarda da su. To shine Allah ya ce ai wa'annan ma tsarin matsayin da kuka same su da su, Allah ne ya ba su wannan matsayi. Ashe tun da shi ya ɗaukaka su da wannan daraja da wannan matsayi, abu ne mai sauƙi kuma ya ɗaukaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ma matsayin da yana iya wuce na wa'annan da kuka sani. Misali, faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Na farkonsu akwai Musa, wanda yake Allah ya ce wa kallama Allahu Musa.
وكلم الله موسى تكليما.
Wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya magana da Musa alaihi salatu wassalam, magana ba tare da muryar wata halitta Ubangiji babbal murya ce ta subhanahu wa ta'ala Annabi Musa yake ji, kuma kuna alfahari da wannan a cikin tahiyanku. Sannan daga cikin waɗanda kuke buga ƙirji a kansu cewa naku ne, akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma mun ba shi matsayin wata khadallahu
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wata khadallahu Ibrahim halila. Ubangiji ya riƙi Ibrahim alaihi salatu wassalam a matsayin badaɗin shi. Daga cikin waɗanda kuke jingina kanku gare su akwai Isa alaihi salatu wassalam. To ai Isa Allah ya bashi matsayin idza qada amran.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Summa qala lahu kun fayakun. Ubangiji ya samar da Isa ta ɓangaren kun fayakun wa hakaza. Saboda haka magana keɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nuna rashin cancanta shi ko rashin dacewar a bashi matsayin da aka bashi, to wayannan naku ɗin da kuka yadda ai Ubangiji ne shine ya musu haka nan. Baya ga haka, wa atena Dawud da zabura, kuma mun baiwa Dawud alaihi salatu wassalam, mun bashi zabura, ma'ana mun littafin da ya aiki da shi na littafin Ubangiji shine zabura. Ya keɓe zabura da ambato saboda tana da bambanci da tsarin da ke ga ƙur'ani. Tsarin zabura, kamar yadda ahlul ilm suka faɗa, tana da aƙallan sura 150, kuma dukkan tsarin zabura babu hudud, babu hukunce-hukuncen dokoki, bal abin da a ciki hadda ma a hakam babu, hakamu shari'i babu, da hudud duka a taura ba ta da ko ɗaya. Abinda an gare ta azkar.
Tana da tasbihi, subhanallah walhamdulillah wa tahlil. Wayannan su ne Attaura ta cika da su. Zabura. Wannan shine bambanci na tsakanin ta da Alƙur'ani, wanda shi ya ƙunshi dukkan wayannan abubuwa. Ya ƙunshi tasbihi, ya ƙunshi tahlili, ya ƙunshi tahmidi, ya ƙunshi shari'a, ya ƙunshi hudud, ya shahi ahkam, komi yana ciki. Attaura babu tsarin haram da halat, Zabura afwan. Amma ƙur'ani yana da tsarin haram da kuma halat. Wannan yana cikin bambancinsu. Saboda haka duka wannan dai tsari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai kuma ya ce,
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Dalilin saukar da wannan aya ita kuma, ahlul ilm rahimahumullah sun ce wani ayari ne ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ƙuraishawa, suna cewa, Muhammad, ka roƙa mana Ubangijinka, yunwa ta yi yawa, talauci ya yi yawa, azaba ta kai azaba, mun talauce da mu da 'ya'yanmu da shugabanninmu da kowa, ɗan abin da za mu rayu da shi babu. Ka roƙa mana Ubangijinka ya ba mu abinci, ya ba mu abin sha, ya canza mana rayuwa, mu samu warwara. Shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul lahum, ka ce da su, ud'u alladhina da'antum min dunihi. A mi an na cewa a roƙi Ubangijinka, ka gaya musu ai akwai Lata, akwai Uzza da Manata, je su roƙe su mana, su roƙi ababen da suke wa bauta mana, su je su roƙe su. Wannan bakan magana ce, don abadan ba wani daga cikin abin bauta wanda ba Allah ba mai iya yaye wannan damuwar, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Sai ce fala yamlikuna, har abada ba su taɓa mallaka kuma ba sa mallaka kashfa durri ankum wala tahawila. Wallahi ba su isa ba abin bautan kuɗin nan su yaye muku cururutocin da ke damun ku, alloba, talauci, yunwa, masiba, fitintinu. Wallahi abin bautan ku ba su isa ba su yaye muku wa'annan damuwa, wala tahawila, ko kuma su musanya maku daga abin da a sharri ya koma alkhairi. Wallahi ba za su iya ba. Ba wanda ya isa cikin ku ya juyar da wannan abu daga barinku. Kun tabbata cikin wannan bala'i inda ba Ubangijin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yaye muku wannan abin ba, ko ya juyar da wannan abin gare ku. Sai kuma ya ce,
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
To, kamar yadda kuka sani, sura in makiya ce, takan ɗan wahal da ahalul ilm, sukan ɗan sha wuya wurin ƙoƙarin fitar da tafsirinta ko ma'ananta. Don haka yasa aka samu abin nan sabab guda biyu. Fassara na farko, wadda shi bin Mas'udin radiyallahu an shi ya hito da abin da ya same su, ma'ana suka fito da shi ko kuma ya faru a kansu, har Allah ya yi magana cikin wannan aya.
Shi bin Mas'udin ya ce, wato cikin su tsarin Ƙuraishawa akwai mutane cikinsu mushrikai waɗanda suke bautan aljannu. Yana so ya kawo mana asbabu nuzul. To sai aljannun nan suka musulunta, su ko suna nan suna bautan aljannu, ashe aljannu sun musulunta, su sun koma ma Allah. Kaga an yi aikin banza. Kana bautan wanda shi ko ya riga ya riƙa abin bauta ne, shine Allah. Abdullah bin Abbas radiyallahu an da Mujahid, su kuma su suka zo da fahimta cewa abin da annan su mutanen Quraysh ko kuma ɓangaren Yahudu ko Nasara ko wata jama'a dai, su suna bauta masalihan mutane, masalan Uzairu, Nabi Isa alaihi salatu wassalam, mala'iku wa hakada. Suna bautan rana, suna bautan wata da taurari wa gairi dalik. Su kuma wa'anga da suke wa bauta don su kusantar da su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar da suke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Wannan shine asalin mafi yawan mai shirki da Allah, sai ya ce shi yana bautan abin da yake bauta ba don komai ba sai don ya kusantar da shi da darajar shi da matsayin shi da bukatocin shi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin wautarsu, ku kuna bauta ma gariyawarku waɗanda su suna bauta ma Ubangiji wahdahu la sharika la. Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani, la tasjudu lishamsi
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kada ku yi sujada ga rana balle wata. Wasjudu lillahi alladhi halaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku bauta ma ubangijin da ya halicci rana da wata, in dai gaskiya ne bautan Allah kuke, to ku bauta mishi shi kadai, kada ku mai wayarin da rana, ku mai wayarin da wata. Haka nan Isa alaihi salatu wassalam, Allah yana faɗa a ranar alkiyama, iz qala Allah ya Isa ibn Maryam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Saboda ka wannan wa iz qala Allahumma ko wa iz qala Allah ya Isa, wannan itibaru ma sayakun, abin bai faru ba, ka ambaci abin da zai faru nan gaba. Wannan aikin Ubangiji ne na gaibiya. Shi ma Annabi Isa Allah zai challenging din shi, zai tambaye shi ta hanyar darajanta shi da girmama shi, ce da shi a anta qulta lin-nasi taqiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. To ala halin wa'annan da suke kira suna bautansu, wannan ya kira Jesus, wannan ya kira Isa, wannan mala'iku, wannan ya kira Uzairu, wannan ya kira rana, wannan ya kira wata, su kuma suna kiran Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Haka kenan wayarin ɗinka bai yi ba, ka kama ni in kamawa ni kuma. Shine Allah yake faɗa cikin wannan aya ya ce,
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجو رحمته.
Ulaika alladhina yad'una, wa'annan su ne wa'anda suke kira. In an ce yad'u, kira ne na bauta, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa cikin Suratu Maryam ce wa ada rabbi asa
وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Wa izi tazaltumuhum wa ma
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف.
To ala ita halin ulaika alladhina yad'una, wa'annan masu irin wannan su ne wa'anda suke kira, yad'una menene? Yad'una suke kira, wa yabtaguna suna nema, ila rabbihim alwasilata, wasila suna neman, in aljannu ne a fassarar bin Mas'ud suna bin aljannun don su zama musu wasila, in kuma Annabi Isa ne suna bi ne don ya zama musu mai ceto wurin Ubangiji, kamar yadda suke cewa Yesu mai ceto. Haka in mala'ikun ne, haka in rana ne, in wani abu. Shine abin da Allah ya ce suna wannan dogon wayarin, alhali su duka su bari su dawo kamar yadda abin da suke bautan su ma dukansu sun yadda su bauta ma Ubangiji shi kaɗai wahdahu la sharika la. Halla su da suke laɓawa da su ba za su tsaya ga Ubangiji ba wahdahu la sharika la. Kalmar wasila asalinta tana Suratul Ma'ida. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة.
Menene fassarar shi? Wajahidu.
وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, taqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi wasila zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sai ya zama na an samu rikici wurin fahimtar menene ma'anar wasila. Sai Ƙur'ani ya yi tafsirin wasila da kanshi, sai ya ce ma'ananta wajahidu fi sabilihi, ku yi tashi, ku yi ayyuka, ku yi jihadi, ku yi sallah, ku yi azumma, ku yi taimakon addini, ku yi taharukat na ci gaban musulunci, la'allakum tuflihun, domin ku samu nasara. Kenan duk wanda ake mugunya fassara game da ma'anar wasila, wannan fassara ce wadda take mai inganci a shar'an, shine ka yi aikin addini, ka taimaka ma musulunci ta hanyar amalu salih, kyawawan ayyuka shine wasila. Wa'annan kyawawan ayyuka su za su kai ka ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin ba abin da ke kusantar da bawa ga Ubangiji sama da ya aikata abin da Ubangiji ya farlanta mishi, da tun daga kan tauhid, aqida, sallah, azumi, zakka, haji da sauran ayyukan addini na nawafil na neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan su ne suke zama tsani zuwa kusantar da mutum ga Ubangiji da yadda shi subhanahu wa ta'ala. Amma wai ka ce bari in laɓa ga wani, shi wanan nan shi kusa ga Allah yake, don haka tunda kaza gare yake ga Allah, bari in laɓa gare don in kai ga Allah. Wannan wayarin Allah bai so ne, kuma wannan wayarin kahirci Allah ya aje shi a cikin Alƙur'ani. Kar ka laɓa ga kowa, kar ka yi wayarin wurin zuwa wuri ne, kar ka yi wayarin ta kowa in ba kyawawan ayyukanka ba. Ka ci gaba da ayyuka masu kyau wayanda akwai hujja a aya ta ce a yi, hadisi ya ce a yi, musulunci ya tabbatar, ka tsaya gare shi. Wa'annan su za su taimake ka ginin masallatai, ginin makarantu, tallafa ma al'umma, tallafa ma marayu, tallafa ma musulunci ta ko'ina Allah ya sauwaƙe ma. To su za su kai ka ga Allah ɗin, ma'ana su za su kai ka ga yadda Allah. Yanda suke ba Allah siffa adami, to wannan ba daidai ba ne, halaka ce kawai. Sai ka ji malami ma, wai malamin addini, sai ka ji ya ce to bari in ba ku misali, in baka kama wani shehu ba, baka kama wani waliyi ba wanda ka kai ka ga Allah, to kai ka isa ka tai ga Allah direct? Mutumin da Abuja wagga Abuja kadai a nan duniya Baka isa ba ka tashi ɗaya ka tai ka ga shugaban ƙasa ba tare da PA ba, ba tare da protocol ba, ba tare da an yi wasu takardu ba. Haka ɗai ka tai shugaban ƙasa ɗaya ka buɗe, yana yiwuwa sai mutane suka Allahu Akbar. Saboda ka wannan siffanta Allah ne da siffa ta Adami, subhanallah, wannan kuma bai da kyau. Shi tsarin Ubangiji tsari ne na direct. Wa idza sa'alaka ibadi anni
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
ujibu Don haka saboda ka shi Ubangiji bai da irin wannan wayarin. Talaka hake ba kowa kake ba, ba ka bakin komai, ba ma a kai ga shugaban ƙasa ba, gwamnan jiha ma baka isa ka tai gwamnan house ka ce ka taho ka gane shi. Haka sarki, haka ciyaman ma ba ka da wannan matsayi. To shi wurin Allah ba haka yake ba. A matsayinka na wanda ko akuya ba ka da duniya, wandon ɗauri ma ba ka da zanin kwana, to in kana bautan Allah kira shi direct, bai yadda wani mala'iki ya anshi addu'an kai ya kai mishi ba. Ka haɗi zai ji direct, ka zayyana mai damuwarka zai ji ka direct. Kuma ba wai sai an yi telefon ba, don wata injin na iya tsayawa. Kuma ba sai ka ɗaga muryarka yanya yanya ba, faɗi abinka cikin tsanaki ko a zuciyarka ka kire shi zai ji. Shi yasa Allah ce amman yujibul mutarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahu ma Allah.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Sai ce don haka tsarin Ubangiji ba ma kai da an musulmi ba, kahiri ma wanda a cikin hushin Allah lailan wa nahara, wallahi idan dai ya iya kiran Allah shi kadai ya ce ya mai wata lalura, wallahi Allah zai karɓa mishi. Ballantana kai musulmi. Don haka yadda suke ba siffanta addinin nan, shi yasa har cikin musulmi akwai waɗanda duk sun mai da ɗabi'ansu da ɗabi'u irin na waɗannan Ƙuraishawa, wanda ba daidai ba ne. Ƙuraishawa nan manyan kafirai ne, ba su san Allah ba. Su ne ke laɓe-laɓe, su laɓa ga Lata, su laɓa ga Uzza, su laɓa ga Manata, wasu su laɓa ga Isa alaihi salatu wassalam, wasu su laɓa ga Uzairu, waliyi ne na Allah, ai zai cece su, zai yi kaza. Mu a musulunci abin da a haƙƙin malami ba a laɓa gare shi ya ba da aljanna ba, don shi ma bai iya ba da ita. Abinda a haƙƙin malami komi malanta shi ya karantar da kai ƙala Allahu ƙala Rasulun, karantar da kai ilimi, ya tura ka zuwa ga Ubangiji ka bauta mai, ya karantar da kai wadda za ka yi ka bauta mai, gashi nan rubuce a littattafai, shi ke da ilimi. Ba lalura ta ka tattaro bukatocinka ba ka dawo bisa garai shi kowai shi faɗa ma Allah shi ma. Kuma ba laihi ba ne ku nemi addu'o'in juna, amma ai ba cewa za ka yi ni na yi ma alƙawali lahira in an ta yi komi ba a yi. To kan ma ka ta yi lahira mana, tun da kayan mai alƙawali lahira komi ba a yi, to kakka ko bari shi mutu, kai ma kakka bari ka mutu. Abu ɗaya na Allah ya birkice ƙwaƙwalwar mutum, saboda ka da arziki da rahama da gafara, ko a ce ma da samun aljanna, samun lahiya, samar da mulki, duk waɗannan ɗan adam bai iya yi masu. Ko annabawa na dare ba za ka je wurinsu ka roƙi su baka aljanna ba, ba za su baka ba. Haƙƙinsu su roƙi Allah Allah ka ba wani aljanna, Allah ka ba wani gafara. Shikenan sai Allah ya amshi addu'a, sai ya yi da kai ne. Don makullayin ikon aljanna da makullayin na ikon wuta ba su hannun wani ɗan adam, ba su hannun wani aljani, ba su hannun wani mala'iki. Wa'annan iko ne na tasarrufat nasu yana hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda tattalin arzikinmu yake hannun shi shi kaɗai, lahu maqalidus samawati wal ard.
له مقاليد السماوات والأرض.
Don haka me yake yi?
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Don haka lahu maqalidus samawati wal ard, dukkan nau'in tattalin arziki da kayan rayuwa na more rayuwa na jin daɗi na zaman lahiya, wallahi ga Allah yake shi kaɗai. Don haka yasa ya bisu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya kuma ƙuntata arziki ga wanda ya ga dama. Saboda haka ‘yan uwa, a mai da hankali cikin zuciya, cikin ƙwaƙwalwa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da wani abin bauta sai dai Allah shi kaɗai. Don haka a dawo a riƙe shi. In wani ne zai ma addu'a irin ba annabi, ai ko mala'iki ba ka roƙo ka ce ma ya mala'ika ka roƙa mini Allah, don tarbiyyar musulunci ba ta ɗora ka ga wannan ba, ba layinka ba ne. Amma idan ba annabi na dare, kana iya roƙo na shi ma addu'a, kana iya ce mai kuma ya roƙi Ubangiji. Inda dai hadda Fir'auna ya ci bala'i ya gane Allah ɗaya ke yaye bala'i bayan ya ci wuya, ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indak.
يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن بك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Inda dai hadda Fir'auna bai ce Annabi Musa ya muna kaza ba, cewa ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka, bai ce ya Musa ka yaye mana bala'i ba, masiba ta ishe mu Musa yaye mana ita, sai ce ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka. Saboda ka sai a dawo ɓata maka imani, a mai da kai kullum ga shehu, shehu kaza, shehu kaza, shehu kaza. Maimakon a baka ka roƙi Allah, sai a yi ma alƙawalin shehu zai gafarta ma, shehu zai baka kaza, shehu zai baka kaza. Shehu ɗin ga kuma bai dare, ko yana dare kuma bai iya ruwan sama. Shehu bai iska, bai da sama, bai da ƙasa, bai da gabas, bai da yamma, bai da itace, bai da mutane, bai da tsuntsaye, duka abin wanda ke da su ba wanda adda su sai dai Ubangiji wahdahu la sharika la. Saboda haka musulmi, ko mai da tunaninku cikin kwakwalwanku. Daraja ya san ya ba da daraja, don gata ya ce wal qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Allah da kai ne ya san wani ya yi wani matsayi, amma ba matsayi na shishigi a cikin addini ba, ba matsayi na ka ƙirƙiri ko da addu'a ka ce wannan shehu ya ba da ita la. Hatta masu ba da magungunan gargajiya a tai a tambayo asali, ka tambaye shi ya bani, ko kuma ka ji mutum ya hidda wata azkar sai a tambaye shi a karmakalla ka ba mu wanga azkar mu tai mu yi. To kai ya baku. Wallahi yanzu haka tsarin gargajiya a inda ba a karanta addini ba, sayan malga, sayan abin nan zogale, an san ga irin amfanin shi a cikin yaƙi da curutocin ɗan adam. Wallahi in jahilci ya kai jahilci, sai ka ji mutum ya ce wai ya anshi wannan abin ga ubanai, ko ya ce wai ya gadi abin ga ubanai, ko ya ce gado ne kakannin kakannin an ka bashi itacen ga kuma Allah ɗaya na ya tsirar da abi ne.
Duk suna cikin hanyoyi da imanin mutane ke lalacewa. Abin ban tausayi, inda kahirai ne irin Qurayshawan ga, babu mamaki. Ma a matsayin ku na musulmi, ku tsaya ku fahimci musulunci, ku tsaya ku karanta tauhidi, ka girmama mutum da ilimin shi ko shekarun shi ko matsayin shi, la ba'as. Girmamawa ma sai yanda tsarin da addini ya ce. Amma magana a baka ko a hana ka ba haƙƙin ɗan adam ba ne, haƙƙi ne na Ubangiji wahdahu la sharika la. Sai ya ce mi?
ويرجون رحمته ويخافون عذابه.
Wa'annan da kuke kira, wa yarjuna rahmatuhu, su suna fatan rahama Ubangiji, wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azaban Allah. Domin Annabi Isa a lahira da Allah ya ba da sirrinta na gaibi, da aka yi mai wannan magana, kai ne kace a riƙe ka da mahaifiyarka ilahaini min dunillah, qala subhana.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
In kuntu qultuhu.
إن كنت قلته فقد علمته.
Ta'lamu ma fi nafsi.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Saboda haka ya ce subhana, wallahi wallahi tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wallahi ba ni na ba. Diba ku gani, mutane ne da Allah da kai ne ya tsalkake su, ya yarda da su, suna bautan Allah shi kadai, suna kira ne wahdahu la sharika la, suna kuma fatan ƙaunar samun rahamashi tunda ba su yi shirki ba. Kuma ku dawo ku kuna laɓa-laɓa, laɓanan laɓanan ga wani laɓana, ai wani Allah ya bashi, ai wani jika manzon Allah na, ai wani ɗan ƙanin wane ne. Sai
إن عذاب ربك كان محذورا.
Inna azaba rabbika, kuma wallahi haƙiƙa azaba Ubangijinka abin ƙaurace mace, abin shakka shakka ce, abin tsoro ne kada a haɗu da ita. Wannan ɗabi'un mutanen kirki kenan. Sai ce me?
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا.
Wa in min qaryatin, ba wani gari na duniya. Alƙarya shine gari, dada garin birni ne ko ƙauye ko dai ina yake, har da sarkawa da a cikin ruwa da adda ya tungage da Fulani da adda 'yan bukoki cikin daji, anytime suna iya tashi su yi gaba. Duk inda wani gari yake, ko mai girman shi, in ya kai Makka ko Madina ko London ko America ko Beijing, don duk duniya babu garin da ya kai Beijing girma duk duniya. Beijing headquarter China. Domin mutanen da a cikin garin su kaɗai, waɗanda a cikin garin nan sun kai sama da mutum miliyan 700. Najeriya nawa kenan? Wai Najeriya uku da rai, gari guda. Amma wallahi in dai kiyama ta zo, Allah ya ce illa nahanu muhlikuha, face wallahi mu za mu kashe ƙaryar nan, mu ragargadar da ita qabla yawmin qiyamati, kafin ayi alƙiyama. Wallahi za mu aika bala'i ya ragargadar da ita idan ta rungumi kahirci da abubuwan batsala. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko mai mata azaba, azaba mai tsanani. Qala al-mufassirin rahimahumullah, mufassirin suka ce wannan aya abin da take nufi shine mutuwa kala biyu ce. Akwai mutuwan mummunai, sannan akwai mutuwar waɗanda Allah ya kashe su ta dalilin hushi ne, hushin Ubangiji ya sauka gare su suka mutu dalilin haka, irin mutanen Nuh, irin mutane Samud da Adawa da jama'a Fir'aun da jama'a Lut. Waɗannan in kun diba, Ubangiji ya halakar da su, halaka ce ta zargi.
Halaka ce ta azaba ta sauka hushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare mu. Kuma akwai mutuwa ɓangare biyu, mutuwar ɗabi'a, sai a ce tsoho ya rasu, sai a ce tsohuwa ta rasu. Ko Makka kaje za ka ji ana ta kira bayan kowace sallah a tashi a yi janaza. To irin wannan mutuwa, wannan hali biyu ne. Hali na farko, mutum ya mutu cikin fushin Allah, wannan kafiri ne mutlaƙan, zai haɗu da azaba Allah kamar Fir'auna da jama'ansa da aka sa ruwa ya nutsar da su wa gairihim. Sannan mutuwan mummuni shi kuma ɗayan biyu ne, ko dai mummuni ya mutu salun alun ya sauka har cikin gidan aljanna, Allah ya sa da mu cikinsu, ko kuma mutum musulmi ne ya mutu amma yana aikata wasu kaba'iratid dhunub, yana aikata zunubai manya a duniya. To masu tafsiri suka ce wannan mashi'a ce ta Allah, za a bar magana shi a wurin Allah. Masalan, shi dai wannan ba kafiri ba ne, bai shirka, musulmi ne, amma sai shegiyar zina da shan giya da sata da abubuwa na zalunci waɗanda Ubangiji ya haramta, da cin riba da sauransu. Me hukuncin shi in ya mutu? Za ku bar matsalar shi wurin Ubangiji. Na farko dai ba za ku yi fatawa ku ce a yanzu wannan na wuta, kwasan wa da wani shike wallahi yana wuta. Mashi'a ce ta Allah. Shi kahiri da ya mutu, ko shugaban ƙasar kuna, to mutulakan zuciyarka ta yadda yana wuta. In kuma ka ɗora ƙaiƙai ko yana wuta ko bai wuta, ka halaka. Amma in musulmi ya mutu, ka bar maganan hukuncin shi ga Ubangiji. Musulmin nan ɗan izala ne, izala ko Kaduna hike ko izala Jos, musulmin nan ɗan ɗariƙa ne ko ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya, musulmin nan me ake kira ne, ɗan gargajiya ake kiran shi ko me ake kiran shi, ba dai ana kira ne da suna musulmi ba. In ya mutu, ka bar mashi a hukuncin shi ga Ubangiji. Kada ka ce a ina wannan wuta abadan la. Da zaran mutum daina sallah, ko da yana cikin ahlul bid'a, wallahi kakka yi mai hukunci, ka bar ubangijin shi, shi ya san mi zai yi. Kai dai kaga zahirin Qur'ani, kaga tafsirin Qur'ani, kaga hadisai, kaga littattafan shari'a, amma shi ƙaƙa ya ƙare ranar mutuwar shi gaibiya ce. Don haka don Allah ka yi shiru, baka san tsarin shi ba. Shi sa haramun ne ɗan fashi da makami, ko da an kan mai da bindiga yana sata daji yana kashe mutane, haramun ne yadda ake yi musu Najeriya, ana ƙone gawawwakinsu, ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. In dai haka riga ka kashe mutum, to sai mi kuma? Shikenan. Magana ka kashe shi kuma ka sa yuka ka yi ta yankan nama ne, ka yi ta datsa ta yi gunduwa gunduwa, ko ka ɗauko haki ka zuba mai da fetur ka ƙone, ko taya, duk wannan ba daidai ba ne. Kai dai bai da rai, shi kenan, halas. Allah ka shiryar da su, kuma Allah ka shiryar da mu, kuma ka kare musulmi Allah ga sherinsu. Na'am.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Kana zalika fil kitabi, duk waɗannan ababe na yadda mutum zai mutu, da in ya mutu mi an makoma tai, da ina yake zaune, da mi an matsaya tai, mi zai zama, mi ya samu, mi ya rasa, mi akaza, Nashi, mi akaza nashi, mi akaza nashi, ko menene kar ka yi abin da baka da ilimi a kai ne. Kana fil kitabi, kana dalika fil kitabi mastura. Wayannan abubuwa duk suna cikin lauhil mahfuz. Wanda zai mutuwa in ya mutu makoma ta ba abin da Allah bai sani ba. Shi shaqiyun ne am sa'id, ba wanda ya sani sai Allah. Don haka kar ka shiga gonan Allah, ka batta kawai, kai dai ka yi ta addu'a Allah ya saka cika da imani. Na.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Allah ya ce wa ma mana'ana, babu abin da ya hana mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, an nursila madha bil ayati, mu aiko da wasu ayoyi, ma'ana wasu atharu ko dalilai waɗanda za su sabbaba abin da ya faru a baya, mu aiko su ga Qurayshawa, illa an kadzaba bihal awwalun. Mutanen farko haka ta faru gare su, sun ƙaryata kuma mun halakar da su. Wannan asbabu nuzul nata ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana nan, an ba shi zaɓi game da wa'annan Ƙuraishawa. Ga shi sun roƙi bala'i, sun ce wai in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To kaga wannan mugunya addu'a suka yi wa kansu. Ya Rasulullah, ga abin da mutanenka suka roƙa na zuwan bala'i da ruwan duwatsu da ruwan kaza kaza. Mu kuma idan muka amince muka karɓi addu'a baƙaƙen addu'o'in kahirai irin waɗannan, to in bala'i ya zo, abin da suka roƙa in ya zo wallahi halaka su za a yi, kuma mu yi wuta da su. Qala la, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Ubangiji, a'a, kada a yi musu haka na, a dai bari mu yi ta da'awa, mu yi ta karantar da su, ko Allah na sa su karɓi musulunci. Bai yarda da haka ba. To shi yasa Ubangiji ya umarce shi, yake faɗa mishi haka cewa ai wa'annan mutane ga sunna Ubangiji da aka saba da shi, kowace alƙarya menene?
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Babu abin da ya hana mu mu aiko ayoyin nan da suke cewa a aiko. Daga cikin ayoyin akwai buƙatar da suka bijira mu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk duwatsun nan na Makka a gusan musu da su, a maishe su a Jigawa, wurin noma da wurin kiyo da ciyawa da itace, duk a ture duwatsun nan. Allah ya gaya mishi, to in mun kai haka to jarabawa ce fa, don halaka za su yi. Mu gita doka za mu yi kuma ba za su yi da'a ba, kuma ba su yi da'a ba wallahi halaka su da su za mu yi. Don haka ta faru ga na gabanin su. Annabi ya ce a'a, a dai bari shi ta da'awa, don abin da a sabab wanda zai halakar da su kuma ya kai su ga wuta, yana roƙon Allah ya jinkirta mishi. Shine Allah ya ce wa ma mana ana, babu abin da ya hane mu an nursila bi ayatin, mu aiko musu wata aya, illa an kazzaba bihal awwalun, face mutanen farko haka ta faru gare su, sun ka karyata, mun ka halakar da su. To su ma wa'en gafa in haka ta faru muna hidda wannan aya, wallahi in ta sauka ba su imani ba, halakar da su za mu yi. Sai dai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki alfarma rahama Ubangiji kada a yi, shikenan. Sai ya ce
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Wannan misali ne Allah ya bai wa ataina samuda naqata, don samuda su suka roki a hita musu da taguwa cikin wannan bakin dutse nasu.
Annabin su Salih alaihi salatu wassalam kuma ya roƙa, kuma Allah ya fitar da wannan taguwar. To ai fitar da ita shi ya kawo bala'in halakar da su. Don mi? Don da aka fitar da taguwar nan ta zo da dokoki. Shi ko Allah bai yiwa ka ce a yi ma kaza, in an kai haka nan to sai ya sa ka'idoji, ya sa shurut da dokoki. To haka nan sun kai samudawa suka ci a fidda taguwa, muka fidda ita, muka sa dokan ta sha ruwa sanda take sha, kakku sha tare da ita, a bar mata ita kadai ta shiga duk gonan da ta ga dama. Kun ka tashi kuma kun ka yi ta hitina, kun ka soke ta, shine dalilin aka yi musu tsawa suka mutu suka koma wuta. Shine Allah ya ce wa atena samuda naqata, muka baiwa samudawa annaqa, wato aya cikin ayoyin da Allah yake magana a waccan aya da ta gabata, sai muka fitar musu da wata aya, ita ce taguwa Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Fa zalamu biha, suka yi zalunci da ita, ma'ana suka soke ta, suna soke ta ko ai lokacin halaka suke na yayi. Na'am.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Wa ma nursilu bi ayatin, ba mu aiko ayoyi illa takhwifan, sai don mu tsoratar da mutane cewa fa in an yi kaza fa kaza zai faru, an yi kaza kaza zai faru. Su ko in ba su ji tsoron mu ba suka bi shari'a, wallahi sai mu adabtar da su, mu halakar da su. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kala suba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malaminmu Shek Abubakar Abdullahi Giro Argungu tare da Alarama Fadlullahi Musa Makera, wanda ya taimaka ma malam da ayoyi daga Alƙur'ani mai girma. Muna fata Allah ya saka malam da alheri tare da alarama da mu masu saurari baki ɗaya. A za a yi haƙuri, akwai saƙo mai muhimmanci wanda shugaban majalisar malamai zai isar da shi zuwa gare mu. Allah ya taimake mu samu dace. Akwai Alhaji Isa kawo alkawarin da ya na 20,000, ya aiko da wani, ya aiko da tela cewa an biya wannan kuɗin, kuma ga shi na an rubuta na marayu.
Nami na marayu. To Allah ya saka mishi da alheri.
Akwai bayan Allah guda biyu da suke neman addu'a
To Allah ya saka da alheri.
Shugaban malamai da sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، babban malaminmu, shugaban mu, jagoranmu, ubanmu, a Shekar Doktor Abubakar Abdullahi Giro Argungu da Alramma, sauran yan uwa musulmi na ciki da waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sakon a yi haƙuri, bara ya kamata a isar da saƙon kuma ya kamata isar da shi yanzu, amma sai aka faɗa sai ya zama ainihin abin ba a fahimci saƙon yadda ya kamata ba. Ma'ana shi ne game da abin da ya shafi itikafi. A wannan masallaci ana gabatar da itikafi wanda 'yan uwa musulmi wurare daban-daban sukan halarto a wannan masallaci tun daga ranar 20 ga wata su ci gaba da zama a cikin wannan masallaci domin gabatar da ibadodi har zuwa lokacin da ainihin aka zo sallar idi, sannan su koma gidajensu. To bara to wannan babban malami namu ya sanya wa iyayenmu mata mahadarori wanda haƙƙinmu ne, lalle su ma ba su haƙƙi, suna da haƙƙi a kanmu, tunda mun tsare su a gidaje. Sai aka sa musu ranar duk Asabar su zo su gabatar da su zo a gabatar musu da wannan ainihin muhadara wanda shi babban malaminmu yake gabatarwa. To baran nan yan uwa sun nuna damuwarsu ƙwarai da gaske akan yadda suna cikin itikafi sai aka ce su fita, za a zo a gabatar da ainihin muhadara a ranar Asabar. To wasu sun kasa fahimta. To yana son gaya ma yan uwa, wannan abu da malamai suka yi ko shugabanninmu suka yi na wannan ƙungiya ba sun yi shi ba ne da molanka, ba sun yi shi ba ne akan ra'ayi, a'a, sun yi shi ne akan dalili, hujja, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zantukan magabata. Mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi, abin da muka sani ƙa'ida alfiqhiyya, akwai wata ƙa'ida a cikin ilimin fiqh wanda suke cewa idza ijtama'a al-maslahatani wa ta'azzara jam'u bainahuma quddimat aqwa minhuma. Idan aka samu maslaha guda biyu sun haɗu, amma a haɗa su bai yiwuwa, to sai aka ce sai a dubi wace ce wace ce aqwa. Yanzu nan maslaha ce guda biyu, itikafi maslaha ce, da'awa maslaha ce, ko ba maslaha ba ce? To a nan za mu gabatar da guda ne, tun da bai yiwuwa mu haɗa su, bai yiwuwa ana itikafi nan ana kuma gabatar da muhadara a nan. Malaman suka tsaya suka yi bincike me ya abun yi a bara kenan. Don haka sai aka samu ka'idan nan cewa ta yi a gabatar da wato maslaha ta al'umma ta amma kafin maslaha khassa. Sannan annaf'ul muta'addi, in ji su malaman usulul fiqh ko kuma malaman qawaid fiqhiyya, annaf'ul muta'addi aqwa min an-naf'i al-qasir, ma'ana amfani wanda yake yin ta'addi ya zarce ya amfanar da wani, to aka so gabatar da shi fiye da amfani da zai tsaya ga mutum guda. Abin da muke nufi da wannan, da a wadda malam zai yi ba ta tsaya kan malam shi kadai ba, ko ta tsaya kan shi, ba ta tsaya kan mu kadai ba, ko ta tsaya kan mu, bal takan tsallaka a cikin masallacin nan ta wuce area unguwar nan, bal takan tsallaka daga cikin garin nan namu na Kwantagora zuwa sauran garuruwa, bal takan tsallaka daga cikin jihar Niger har ta wuce wasu jihohi, bal ma takan tsallaka ba wai Niger State ko Najeriya ba, har ƙasashen waje ma takan tsallaka amfana. Shi ko mai itikafi in ya zauna yayi, shi kaɗai ke da ladan shi, wannan aiki na shi baya yin ta'addi zuwa ga wani. In ya samu lada tashi ce, in bai samu ba dai shi dai ne. Allah za an fahimta. To don haka wannan maslahar, wannan nafu ɗin wanda zai tsaya gare ka kai kaɗai, to za mu jinkirtar da shi mu yi amfani da amfani wanda zai amfani wasu ba kai kaɗai ba. To wannan shine dalili da yasa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta wannan karamar hukuma ta mu ta Kwantagora, wannan masallaci muddin dai malam zai gabatar mana da muhadara, to hujjar da muke da ita ta gamsar da mu babu itikafi a wannan wurin. Wanda ya shirya zai yi itikafi kwana 10, to ga shawarar da aka ba shi, sai ya je ya shirya shi a sauran masallatanmu. Muna da Sudan Santa, muna da Jira Sula Barau, muna da Rafin Karama, muna da Unguwar Rahama, can su wajen su Malam Ahmad, duka masallatanmu ne. In kuka je ma ga kuma sauran masallatai na cikin gari, in za ka yi guda 10 ɗin ne. In ko ba za ka yi ba, a kuma lizimta cewa dole dole sai ka yi itikafi kwana 10, ba lizimta maka wannan ba. In ka samu kwana 10 fa lillahi alhamd, in baka samu ba kwana 3 kai fa lillahi alhamd, kwana nawa za ka yi fa lillahi alhamd. Don haka mun rinjayar da da'awa muhadara akan itikafi a wannan masallaci, bisa ga kasancewar wannan muhadara, wannan da'awa annafu ne almuta'addi, kai kuma itikafin ka annafu ne al'asir, amfani ne wanda ya taƙaita gare ka kai kadai da za ka yi shi, kai ke da ladashi, ladashi ba ta tsallaka zuwa ga wani. Amma wannan abin da za a yi yana tsallaka ladashi zuwa ga wani. Ba mamaki na hawa ta zo ta musulunta, malam na karatu bara akwai wanda zo ta musulunta, an ci gaba ne kwan ja baya. To don haka wannan shine matsayar da ƙungiyar Jama'a ta zarar da kamar suna ta yi. Don haka waɗanda suke da buƙatar yin itikafi kwana 10 ga masallatanmu nan. Amma wannan masallaci in kana son ka yi itikafi wurin shi, to sai ka bari sai an kammala ma'adarorin nan 24, akwai mahadara a nan insha Allah ta'ala. Ko kuma ka cire wannan ranar ka zo ka jona, in ka zo ka sabon niyya ka jona.
Ai ana yi, tunda sallah ma kakan yanke ka je ka dawo kuma ka jona, ko ba haka ba? Saboda ka itikafi sunna ce, da'awa kuma takan zan farilla ne, takan zan ba sunna ba ce, da'awa farilla ne. To don haka in an samu ga mustahabi ga farilla, ana gabatar da wajibi ko farilla akan mustahabi. Wannan shine matsayin ita wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Ku haƙuri, ba mun ba da wannan ba ne akan ra'ayi, ba mun ba ba ne akan son zuciya, ba mun ba ba ne a dalili na shari'a muke bi. Amana kuka ba mu a matsayin mu na jagorori, abin da a gaskiya mu gaya muku, wanda ba gaskiya ba mu gaya muku, da mu da ku gabaki ɗaya mu taru mu bi abin da yake gaskiya ba tare da ainihin tsoro ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. La hawla wa la quwwata illa billah. Assalamu alaikum.